Tsinci kaina ne lokacin tun bani da wayo irin dai haka sosai. Duk inda na ji ana yabo, jikina yana bani sosai, in ce kai, a wuri kaza fa ana yi, bari in je ni. Insha Allah idan na je zan tsinci kaina in ga ana yi a gurin, kuma sannan ina jin daɗi sosai har ta kai na fara iya rubuta ƙasida.
Na tsara zan yabi wanda shi kake so, ka kira shi far ku kai ta hira, shi ne sahibinka, mu kuma fitila gare mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni dai sunana Zulaihat Muhammad, wacce aka fi sani da Mai Rabo a Ma'aiki. Na taso, an haife ni a garin Kano, unguwar Kawon Maigari. Na yi makarantar primary school a nan Divine Heritage, sannan na yi secondary school a Kawo, na ƙarasa senior secondary school ɗina a Hotoro. Sannan na yi makarantar Islamiyya Bushral Equality Tahfizul Qur'an da ke nan a Kawon Kudu. To wannan shine takaitaccen tarihi.
Mu tashi mu kama shugabanmu, dan shi ne abin riƙonmu. Sansanabi za mu kama mu dace ba mu birkicewa. Mu tashi mu kama shugabanmu, dan shi ne abin riƙonmu. Sansanabi za mu kama mu dace ba mu birkicewa.
To ni dai na tsinci kaina ne lokacin tun bani da wayo irin dai haka sosai. Duk inda na ji ana yabo, jikina yana bani sosai, in ce kai, a wuri kaza fa ana yi, bari in je ni. Insha Allah idan na je zan tsinci kaina in ga ana yi a gurin, kuma sannan ina jin daɗi sosai har ta kai na fara iya rubuta ƙasida.
Na tsara zan yabi wanda shi kake so, ka kira shi far ku kai ta hira, shi ne sahibinka, mu kuma fitila gare mu. Zo kuma kama annabinmu, dan shi ne silar zuwanmu. Allah yo dubin salati gare shi nabi jarumina, wanda kusan ba iyaka kai ta yi masa annabina. Amincin Allah da karamci sun tabbata gun abi ganana. Mahbuba annabina shi ne sahibi na ranmu.
Akwai Malam Baffa mai ƙasida Kawo, sannan akwai Malam Bashir ya Sayyadi da ke Kawo, akwai Malam Shazali. Suna nan dai da dama, sannan akwai Jakadan Sayyida Ahlan.
Kashifa gani gaban ki sharan zufa, gida fan kai na dan Mustapha, giban sirrin ganin kinana dan girma na annabinmu. Tashi makama shugabanmu, dan shi ne abin riƙonmu. Sansanabi za mu kama mu dace ba mu birkicewa. Ya jama'a duk ku zo nan mi ta yabo gurin ma'aiki. Kun san duk cikin halitta shi ne dai babban mayaƙi. Jarumta gare shi manzo su ma sun sani suke ki. Nufi na makiyan ma'aiki ba ku gaban mu ba kuranmu.
Gaskiya ba zan iya cewa ga adadinsu ba a yanzu.
Na kamu da san masoyiya mai ɓoye kamanninta, na kamu da san wata mai baiwa tunani na rata, na kamu da san tar tana yi mini giza 'yar gata, na kamu da so a zuciya na rasa ya zamfarta.
To a yanzu da akwai Rauda, sannan akwai Fadima. Guda biyun nan da su ne bakan damiyata. Raudar manzon Allah Madina ta wuce al'arshi, sama ta koma saman saman sama dama can sai shi.
Raudar manzon Allah Madina ta wuce Allah arshi, sama ta koma saman saman sama dama can sai shi. Raudar manzon Allah Madina ta wuce Allah arshi, sama ta koma saman saman sama dama can sai shi.
To gaskiya ba ni na rubuta ta ba, malamina ne ya rubuta min ita.
Na zama bawon wata mai kyan duba gun mai kallo
Za a ce ba madubi ba. Zan iya lissafa maka yanzu guda biyar. Na farko akwai Fadar Bege, Allah Ubangiji ya masa rahama. Sannan da akwai Malam Hafiz. Akwai MB Baffa Kawo, shi ma madubi na ne. Sannan akwai Jakadan Saida.
Soya ke wacce nake ƙauna, dan Allah ki mun alfarmar share hawaye na. Sa hannun nan da babu mai shi mai kyau bayan ke, ki ciro ni da ni da rayuwa ta ki bani ke dan ke, ko yaya in na ji kamshi sai in ji kamar dai ke. Ya wacce nake so ko ba kya so na ni sai ke.
Eh, wasu na rubuta dai, wani an ƙara samu.
Ta wuce al'arshi, sama ta koma saman saman sama dama can sai shi. In so ni na durƙusa.
Faɗima, ni ku ne abin da ke raina. Na faɗa ra'ayina ba za na canza ba. Al'alimu Allah, kai ka ƙagi sanina, kai ka san manufar da ke cikin aikina. Kai ka ban Abba da Umma suka zamo inuwana, su nake bi ba zan zamo cikin wahala ba.
Fatima, ni ku ne abin da ke raina, na faɗa ra'ayina ba za na canza ba.
To, nasarori an same su da dama. Misali, ko zuwa nan gurin ma ita ma babban nasara ce.
Al'alimu Allahu, kai ka ƙagi sanina, kai ka san manufar da ke cikin aikina, kai ka ban Abba da Umma suka zamo inuwana, su nake bi ba zan zamo cikin wahala ba. Su nake bi ba zan zamo cikin wahala ba. Fatima, yana na Fatima mama.
Ƙalubale a da mun fuskance su, amma yanzu kam alhamdulillah.
Kai salati adadin da kai ka bar saninka, sada ahali da sahabu duka ciki na roƙa. Fadima, ku muka so a san ku ba wata doka, inda ita ma mun tsallake ba ma duba ba. Inda ita ma mun tsallake ba ma duba ba. Ba ma duba ba.
Ni ma kamar yadda 'yar uwata ta faɗa, saboda wannan burinmu ne. Akwai yara masu son wannan harka sosai sosai, amma iyayensu daga gida ba sa ba su gudunmawa, ba sa ba su haɗin kai. Sai ka ga yaro ya taso yana son Annabi sosai, amma iyayensa ba sa ƙarfafa masa gwiwa na wajen ya je ya yi yabon, ko kuma a ƙarfafa mishi gwiwa wajen ya rubuta ɗin, kwata-kwata ba a yin haka. To insha Allahu idan mun samu wannan dama za mu kawo wannan ci gaban.
Yin murna ba. In kika yi min na san ba zan ki yin murna ba.
To saƙona shine a riƙe soyayyar Manzon Allah, saboda ita ce mafita. Duk wanda ya riƙe Annabi insha Allahu ba zai taɓe ba a rayuwarsa.
Zuciya ta ƙi ta jura abin da ke damunta, ina cikin wata damuwar da zan nuna ta. Na kasance mai son ku kun zamo suturata, inda ku furci na ba za ya ƙare ba. Inda ku furci na ba za ya ƙare ba. Sayyada ke ce garkuwar raina.
To su ma dai su ƙara damƙe shugaba sallallahu alaihi wasallam, wannan shine abin da zan ce musu.
Fatima, ni ku ne abin da
Facebook ne akwai Zulaihat Mai Rabo a Ma'aiki.